Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 14. Mun raba da ita akan cewa an na ji sauƙi gobe zan leko makaranta. Saboda yadda nake jin jikina ko kwalo ban iya raka ta ba. Daga ɗaki na muka yi ma juna sallama. Ranar zaman ɗaki ne sai da yamma da mama ta shigo ita da Gwaggo Laraba suka ga ban ci abincin ba. Suka matsa min na ci na sha magani. Gwaggo Laraba ce ta kalle tana faɗin, baiwa Allah duk ta faɗa, in zazzaɓin bai sauka ba zuwa safe sai ku je asibiti. Mama ta amsa da to. Abu ma da wuri ya dawo sai gashi har ɗaki na, shi ma yanayin da ya gani ya sa ya ce bari ya kira Faruk ya zo ya kai na asibiti. Da ina da mafita ba za ni ba, amma kuma ba ni da mafita. Ya Faruk Abba ya kira shi ya ce ya zo ya kai na asibiti. Wani asibitin kuɗi ya kai na, aka jefi jini na sannan aka auna BP ɗina. Likita ya ce jini na ya hau saboda yar damuwa sai kuma rashin ƙarfin jiki. Drip suka sanya mun har guda biyu, sai wajen 12 muka koma gida. Umma na ta kira, jin ana samun ruwa ya sa ta taso ta zo. Ya Faru ya ce ta yi zamanta sai ya zauna da ni. Shi ya dawo da ni gidan sannan ya wuce gidan shi. Ɗakin Umma na kwana ranar tana kula da ni, sai kuma na ji daɗin jikina. Sai dai bakina ne kamar maɗaci. Wayata na kashi sai da safe da Umma ta yi magana na ce tana ɗakina. Ita sai ta ɗauko min na kunna wayar. Na kira Hafsa na gaya mata yau ma ba zan shigo makarantar ba. Jiya ma sai da muka je asibiti da ya Faru aka samu ruwa. Fatan samun sauƙi ce mun ta ce in ta shiga makaranta daga nan za ta ƙara biyuwa ta duba ni. Ga waya ta a kunna amma har yamma Musi bai kira ni ba. Na san shi in na yi fushi sai ya kasa sukuni, amma yau ban ga wannan kiran ba. Na ɗauka zai tashi hankalin shi, jin na ce na fasa auren, sai dai na ga saɓanin hakan. Har Hafsat ta zo muka sha hira sai yamma ta tafi, jikina ya warware sai dai zuciya ce ba daɗi. Hafsat ce ta ce mun Musi ya san har ƙarin ruwa ko aka yi miki? Sai na ce mata ban gaya mai ba. Sai take ce mai ita ma bai kira ta ba, amma in ya kira ta za ta faɗa mai. Har ta tafi ina mamakin Musi har dare bai neme ni ba. Har kuma aka kwana shiru sai na fara jin tsoron lamarin. In na ce na fasa auren shi, shi ma ai ya san zuciya ce. Na shiga uku in dai hakan ya ɗauka da gaske, asiri na gama tonuwa a duniyar nan. Ga kuma hidimar biki a gida sai kan kama take. Sai hankali na ƙara tashi na ƙara damuwa. Duk yanda na so in daure sai na kasa. Ana saura kwana 8 bikin Umma tana min maganar za a je a yi jere in mishi magana. Dalilin da yasa na kira shi a daren kenan, sai dai abun mamaki ne mishi kira kusan 10 bai ɗauka ba. Hankali na duk ya tashi, nan take na ji wani irin zazzaɓi ya rufe ni. Zazzaɓi mai cike da tashin hankali da fargaba. Na kasa zaune na kasa tsaye. Ko da ya ɗauka da gaske ne kamar yadda na faɗa na fasa auren, ko shi ma ya fasa ne. Ai sai na ji ciki na yi wani mugun kuka irin kukan motar nan. Irin kukan motar 'yan sanda idan ta biyo ɓarawo. Da gudu ne ban ɗaki sai zawo. Ina saman toilet seat ina haɗa gumi. Tashin hankali ba a saka maka rana, in Musi ya fasa aure na ai na shiga uku, na lalace. Kai wallahi tara ma na shiga, ko in ce tara sau tara. Sai da na fito na ƙara kiran shi sai a lokacin ya ɗauka. Abun mamaki ba wannan rawar jikin ba wani jin daɗi a dakushe ya amsa min gaisuwa ta. Ni ma sai na sha jinin jikina. Bakina na rawa na ce mai masu jere ne su Umma suka ce maka magana gobe suna so su zo su yi jere. A yankace ya ce bakin ce kin fasa auren ba ko baki gaya musu ba ne? Cikin rawar murya na ce wannan magana tsakanina da kai ne ai. Cikin yar dariya kamar ta shakiyanci ya ce to ai ni kuma har na gaya wa waliyai na cewa kin fasa, ni ma na ce musu na fasa, ba shi kenan ba. Gabana ne ya faɗi cikin tashin hankali zan yi magana ya ce i na ce ni ma na fasa. Dama rufa miki asiri zan yi, amma tun da ke baki ga ƙoƙari na ba shi kenan. Bakina ne ya buɗe ya kasa rufuwa cikin mamakin kalaman shi na kira sunan shi Mustapha. Kai tsaye ce na amma Hibba.
Abin da kika nema ne miki. Abin nan fa da amincewar ki ya faru, amma sai ke ganin duka laifina ne. To na gaji da lallashin ki. Gwara ni ma na nuna miki na san darajar kaina. Ki gaya musu ba magana jere, na fasa auren, ba shikenan ba. Ban san lokacin da na fashe mai da kuka ba. Ina faɗin ka yi ma girma Allah ka yi haƙuri, na janye kalamai na. Dan Allah kada ka yi min haka. Shiru yayi yana ji na ina kuka. Ina yi mai magiya amma yayi mursisi. Yace shi fa ya fasa, dama taimaka min zai. Kuma ya lura kowane namiji ya zo ya ce na taimaka mai, hakan zan buɗe kafa an taimake shi, tunda shi ma ban yi mashi gardama ba, na amince na bashi. Yana nuna min yana zargi na cewa ba ni da kamun kai. Ta sai tsaya ya gaya mani maganganu, ya kashe wayar shi. Haka na kwanta a kan gado ina kuka, ina kuma ƙara kiran shi amma baya ɗauka. Sannan na koma na riƙa tura mai saƙonni na ban haƙuri, amma bai maido min amsar ko ɗaya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na lalace. Sai bayan dogon lokaci na ga saƙon shi. Magana kaɗan ne ya mun, amma sai na ji sanyi a cikin raina. Shikenan tun da kin saduda, gobe da safe zan aiko da kiɗin gidan. Daga nan bai ƙara ba, amma saƙon ya min daɗi kuma ya saka ni farin ciki. Ko babu komai na samu abin gaya masu umma. Kai Allah ya raba mu da bala'in duniya da lahira. Ji ne kamar in mutu kafin iyaye na su san abin da na aikata. In mutu ya fasa aure na shi kenan, sai dai na mutu ba aure, domin ba wanda zai kwashe na haka bayan na gama zubar da mutunci na a waje. Allah ya kiyashe mu da aikin zuciya. Allah kuma ya sa mu ‘yan matanmu su ji wannan sako da marubuciyar nan ta yi. Saboda abin nan akwai jan hankali ‘yan uwa mata. Dan Allah duk wacce bata yi aure da namiji ba, duk yanda soyayyarsa za ta cika kanki, duk iya daɗin kalaman da zai miki, kar ka yadda ka zubar da wannan mutuncin naka. Sabida daga ka zubar shi kenan, duk iya abin da yake ma ko kunciya yake kasa ka taka shi, wannan mutunci yana zubewa shi kenan. Ga dai ishara nan wannan marubuciya ta yi shi a cikin littafin nan. Duk iya kalaman da yake yi wa Muhibba, abu ɗaya ya shiga tsakani amma an juya baya. Don Allah 'yan matanmu ku ƙara kame kanku da mutuncin kanku. Allah ya tsare mana 'ya'yanmu da masu tasowa, ya tsare mutuncinmu, ya raba mu da mummunar ƙaddara. Amin summa amin. Na kasa zuwa na faɗa umma saƙon sai da na wanke fuskata na daidaita kaina, sannan na je na faɗa mata. Ya ce gobe zai aiko da kiɗin gidan. Kowa ya gani sai ya ce ina da damuwa. Umma ke faɗin damuwar aure ne, kun san Muhibba da kulakucin gida, ga kulakucin abanta. Kai har ma da yan aikin gidan nan. Har Abba ya dawo haka ya ta sani da nasiya haƙuri domin zan shiga wata sabuwar rayuwa ne. Sai na kama kuka. Su a tunanin su kukan rabuwa da gida ne, ba su san ina kukan yadda abubuwa suka taɓarɓare min ba ne. Ya faru ma da safe da ya zo ya gani na yi firge-firge, sai da ya mun magana, lafiya kuwa? Na ce mai lafiya. Saboda kada damuwa ta mai illa a gida ya sa na shirya na tafi makaranta. Can ma Hafsa na ta korafin din na rame kamar ba auren soyayya ba. Sai dai me, muna cikin aji Umma ta kira wayata, sai da na fita na amsa mata. Tana gaya min shiru har yanzu ba a aiko da mukullin gidan ba. Ga yan jere na jira sun cika gida. Da sauri na ce bari in ƙara kiran shi. Sai dai duka wayoyin shi a kashe. Tashin hankali ba a saka masa rana, kasa komawa aji ne har suka fito. Yadda Hafsa ta same ni ina kuka ya sa ta san ba lafiya ba. Ina kuka ina gaya mata abin da ke faruwa. Cikin kuka nake faɗin, Hafsa, me Mustapha ya ɗauke ni ne? Hafsa ta ce gaskiya ba ma shi da hankali. Ta faɗa ranta a ɓace. Ita ma da wayarta ta gwada kiran lambobin shi duka suna kashe. Ina kuka ita kuma tana faman lallashi na ta ɗauki wayata da Umma ke ta kira ta mata bayani ba mu samu wayar uban gayya ba. Sai taron jere watsu nan ma da ƙananan maganganu. Ita kanta Umma sai da ta magantu wannan karan da cewa kai wannan lamarin nashi akwai rainin hankali a ciki. Mama kuwa ta kai ma ana ta magana, ita kuma gogo Laraba tana faɗin a dakata zuwa gobe a gani. Allah ya sa lafiya.
Da a ce Hafsa za ta fahimta, da ta fahimci kuka na yayi yawa. Kasa koma gida ne sai gidan su Hafsat na wuce. Ummanta ita ma ganin mu da jin abin da ke faruwa sai ta ruɗe. Ita ma mun same ta ta shirya za ta gidan mutum da Umma ta ce ta zo za a tafi jere. Cikin damuwa ta ce, kuma ba ku da lambar ko da abokin shi? Na girgiza kai. Hafsat ma ta ce gaskiya ba mu da ita. Ni kuma jikina ba ni kila dai da gaske yake ya fasa aure na kamar yadda ya ce. Shi ne fa na firgice ina ta uban kuka kamar zan mutu. Hafsat sai faman bani baki take yi. Can ta gaji ta ce, dan Allah da ki shiru mana, kina wannan kukan kamar ya ce ya fasa auren. Cikin gwamjin kuka na ce, to me ya saura Hafsat? Ina ga ya fasa ne, dama ya ce min ya fasa aure na. Na faɗa ina wani irin kuka. Cikin mamaki Hafsat ta ce, wani irin ya fasa, yaushe ya ce miki haka? Sai na kasa mata magana, kawai na ci gaba da kuka na. Ita kuma sai ta ce, kun dai yi faɗa ne ko? Na rasa me zan ce mata, na ce mata wani abu ya shiga tsakaninmu. Ba zan iya ba, sai kawai na ci gaba da kukana. Ummanta kuma ta tafi gidanmu ta ga halin da ake ciki. Ya Faruk ne kira waya ta, Hafsa ta ɗauka ta ce ina gidansu. Gani ina ta kuka sai ya ce a bani waya. Shi ya riƙa lallashi na daban baki har na daina kukan. Ya kuma saka min tunanin ko wani abu ne ya faru ban sani ba. Sai kuma ni ma na fara tunanin haka, amma a ƙasar raina ai na san da magana. Ko abinci na kasa ci. Hafsa ce ta gaji da magiya ta ƙyale ni. To baki na ma baya min daɗi ko kaɗan. Ina ta gwada kiran shi a kashe har bayan la'asar sai na haƙura. Ina sallar la'asar a kira waya ta, Hafsa kuma ba ta ɗakin, tana falon su. Ina sallamewa jikina yana rawa na ɗago sai na ga Musti. Jikina na rawa ina ƙoƙarin mun bayan kiran sai ga sakonnin shi. Mai fa na samu haɗari kan hanya ta ta komawa Katsina daga Kurfi. Yanzu haka ina asibiti amma da sauƙi. Da sauri na miƙe ina kwala ma Hafsat kira, sai gashi ta shigo tana faɗin menene. Cikin ruɗewa na isa gabanta na miƙa mata wayar ina faɗin, kin ji ashe Musti hatsari ya samu. Ta amshi wayar tana salati. Tana gama duba saƙon ta ce kira shi ki ji wani asibitin ne. Da sauri ko na kira shi. Shi ya ɗauka muka gaisa, na ce wani asibiti ne, ya faɗa mun suna asibitin. Nan ya faɗa mini muka yi sallama. Duk da hankali na kwanta sai na ji dama dama. Ni na kira Umma na gaya mata halin da ake ciki. Ba mu fita ba sai da Umma Hafsat ta dawo sannan muka tafi ni da Hafsat. Ni na kirawo Umma na faɗa mata. Ta ce za su je duba shi in Abba ya dawo. Tun haka ya sa muka fara biya ta gidan Abba bayan magariba ya dawo. Ya kira ya Faru ya gaya mai wanda zan aura ya samu haɗari yana asibiti. Ya zo a je a duba shi. Sai tarbiyar ta ja lokaci har bayan isha'i. Da ni da Hafsat da Umma sai ya faru da Abba da sa Aziza. Mama ta ce ba za ta je ba. Muna hanya Abba na ta faɗan a daina yanke hukunci ba bincike. Ɗazu mama ta kira wayarsa tana ta faɗa ta faɗa ta ce shi bawan Allah ma yana gadon asibiti. Sai a ranar na ga madan ɗin Musti ita ce da ta hoton nan ba ta sauya ba sabanin maganar shakanta. Da fara da tarbe mu ta kalle ni da Hafsa tana faɗin ina muhibban take yi a nan. Sai Hafsa ce ta nuna, ni kuma ina sunne kai, ita kuma da fara ta da dariyarta. Mun iske shi yana bacci, ya ji ciwo a saman kanshi da kafar shi, sai targaɗe a hannun shi na dama. Abin ya zo da sauƙi, ba mu daɗe ba muka tafi bayan mun sauke kayan dubiyan da muka zo da shi. Matar shi kaɗai ce a wajen, ta ce ita ma za ta gida. Wani ƙanin shi zai kwana da shi. Hankali na ya kwanta kaɗan dai, ni kaina duk na wani firgice kamar ni ce mai hatsarin. Allah na tuba, ai gara hatsarin da hatsarin da ya jefa rayuwata. Da safe Umma ta yi maganar biki, Abba ya ce a dakata har a ga yadda mai auren jikin shi zai kasance. Ni da rana muka ƙara koma gaishe shi ni da Hafsat. Idanuwan shi biyu abokan shi ne a wajen, madan ɗin shi kila tana gida. Kamar ba abin da ya faru haka muka tarbi juna, ina masa ya jiki, ya amsa yana kallo na yana mun murmushi. Abokan shi suna mai tsiyar ai daga biki har ya warke.
Har ya warke, yana cewa bai yarda a daga biki har sai ya warke, shi kuma yana cewa bai yarda ba. Haka ce ta da baki tana faɗin in an daga ai ba laifi ba ne, ko sati a ƙara har ka samu lafiya. Shi dai sai bai amince ba, haka dai suka hau suka ce shi dai ya ce kada a ɗaga mai biki. Ina zaune a gefe ina jin farin ciki a raina. Allah na gode maka, kila wasa musu yake yi min. Ba mu jima ba muka tafi. Na mai farfesun kayan ciki na kai mai. A daren ma fa da ya faru sai da suka ƙara zuwa duba shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.